أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Abin da muke so mai magana a kai shine akan abin da ya shafi sanyin nan dai da ake ta magana a kai. Mun yi bayanin cutar sanyi, ban san adadin shi ba, duk da lalura ce wadda za mu iya cewa tana gidan kowa. To matakan magani da kuma yadda za a sha magani da kuma tsarin da ya kamata a bi wajen yin magani shine abu ɗaya tak wanda zai sa a samu abin da ake so. Idan ba wannan tsarin aka bi ba, to za a daɗe da cuta cikin jiki. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke bayani koyaushe, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa, za su tuntuɓe mu su yi mana text message ko ta WhatsApp. Allah shi datar da mu. Ababe da muka yi magana akan abin da ya shafi cutar sanyi. Sanyi mun sha magana mu ce abu ne a dunƙule, sai kashe-kashen shi yakan kasu da dama. Ɓangaren ƙasa akwai infection, akwai gonorrhea, akwai staphylococcus, akwai HIV. Duk waɗannan abubuwa da muka faɗa, sanyi daga cikin gaɓarsa ne. Me nake so in ce? Kamar bishiya ce da reshika. To wannan wasu reshika ne na sanyi wanda yake assasawa daga ƙasan mutum. Akwai sanyi infection da yake sa gaban mace ya dingi daddarewa kamar fura. Wani kuma shi namijin idan ya sadu da matarsa gaban zai ta tsatsagewa, gaba ya bushe, babu wata ni'ima. Ita kuma za ta riƙa jin zafi kamar ana watsa mata barkono. Wannan kenan. Na sha bayani. Na biyu, akwai kuma wanda yake fesa ƙuraje ƙanana masu ƙaiƙayin bala'i. A gaban mace yana fitowa, a gaban namiji yana fitowa. Wata kuma ƙuraje ne guda biyu suke hitowa gefe al'aurata da gefen al'aurata. A duk lokacin da aka yi saduwar aure sai su tsatstsage. Babu abin da suke sai raɗaɗi da bala'i. Wata kuma ruwa ne zai riƙa hita a gaba. Ruwan kala-kala. Akwai mai yauƙi fari, akwai mai kauri mai ruwan madara, akwai mai kauri fari. Wata kuma daskararre zai riƙa fita yadda ka san ana wato kitse ya daskare a gabanta. Wani kuma hita zai yana ɗoyi yana wari. Wannan kenan. Wata kuma zai riƙe mata ƙugu, kwankwasanta da gadon bayanta. Duk wannan abin da ya shafi ƙasan mutum kenan. Wata kuma zai je can jikin gwiwoyin ƙafa, ya riƙe gwiwoyi, in za a tashi da ƙyar, in za a yi sujada ko ruku'u na sallah da ƙyar. Yakan dira kuma ya tafi can wajen diddigen ƙafa. Diddigen kamar an soka ma mutum ƙaya ko allura, ya riƙa zafi. Diddige. Idan abin ya ci gaba, sai tafin ƙafan ya riƙa zafi. Wannan duk alamomi ne wanda suke nuna cewa sanyi ya nemi gurin zama ya zauna a jikinka, sanyi ya nemi gurin zama ya zauna a jikinki. Matakai da ya kamata a bi na kawar da shi, matakai ne masu tsauri, masu tsanani. Idan ba su aka bi ba, kullum mutum zai riƙa yin wanki ne yana ƙara barbaɗa ma kayan ƙasa. Matakin lafiya da addini, babu yadda za a yi ka kawar da ciwo sai a tsarin da masana suka ce ka bi, da kuma tsarin da Aka ɗora ka akai aka ce ka bari. Waɗannan matakai biyu su ne za ka bi ka samu nasara, ka samu dacewa akan cutar da take jikinka. Idan ba haka ka bi ba, za ka yi ta wahala kuma ba za a samu abin da ake so ba. Bari na dawo sama cikin dangogi wani reshe daga cikin sanyi shine zai sa maƙoshin mutum ya riƙa ƙaiƙayi, ya ta tari, ko mura mai zubar majina, ko ido ya riƙa ƙaiƙayi, ko kunne ya riƙa ƙaiƙayi, ko kai ya riƙa masifar ƙaiƙayi yana feso da ƙuraje. Duk yana ɗaya daga cikin matsalarsa. Ko kuma jikin gaba ɗaya ya riƙa ƙaiƙayi, ko ka yi wanka ko ba ka yi ba, ko ka ringi bin bango kana susa bayanka. Wani lokacin ƙurajen sai su riƙa fitowa ƙanana suna fashewa. Wani lokacin kuma ba ƙanana ba ne, 'yan manya-manya ne za su riƙa fesowa a fuskarka da hannayenka. Matakin magani: abu abin da aka ce a zamna lahiya. A duk lokacin da aka ce kana fama da wani lalura, to abu biyu za ka yi. Magani za ka dawwama, ka zauna kana shan magani na tsawon lokaci. Idan aka ce za ka sha magani na wata 2, to sai ka sha magani na wata 2. Idan aka ce ka daina shan ruwan sanyi, ka daina kwana a AC, ka daina kunna AC a mota, to sai ka bari, za ka zauna lafiya. Amma in ka ce ai kaɗan zan sha, wannan kaɗan kaɗan ɗin da kake sha shi yake zuwa ya taru ya hana magani tasiri. Illa a ce magani bai yi ba, ba a dace ba. So da yawa mutane za su kira su ce sun yi magani, sun yi magani kala kala, ba a dace ba. Ɗaya za ku ɗauka sai ku jaraba tsawon lokacin da masana suka ce za a yi, sai a yi, sai a samu dacewa. Idan aka bi irin waɗannan shawarwari shine za a samu abin da ake so. Amma idan aka bi shawarwarin son zuciya, to za a yi ta zama da lalura a jiki kuma babu ranar warkewa. Mun faɗi magungunan sanyi a cikin wannan tasha mai albarka ban san iyaka ba, ba kuma hana shi haka zai ce hakan zai hana cewa mu ƙara bayarwa, mu ƙara bayarwa. In Allah ya yarda, duk masu bibiyar wannan shiri, akwai tsari yanzu da za mu fito da shi na yadda za ma mu ci gaba da haɗa muku maganin a aikace domin ku ga abubuwan da muke faɗa, kuma duk inda kuke a ban ƙasa sai ku haɗa ku yi amfani da shi. Ina fatar an fahimce ni. Wannan tsari yana nan tafi da yardar Allah. Muna komawa ƙasanmu za mu ci gaba da yin wannan. Da fatan Allah shi datar da mu, ya warkar da marasa lafiyarmu, ya ba su lafiya. Kuma ga wanda shike buƙatar magani da muka haɗa na sanyi, duk inda yake insha Allahu a wannan duniya da muke rayuwa, za mu tura mishi magani, illa wasu ƙasashe wadda bata wuce ɗaya biyu ba da ba su yi allowing sun yarda mu shiga da magani ba saboda wannan matsala da ake ciki, ita ma kuma ta zo ƙarshe. Allah shi sa mu dace. Ɗan uwanku a musulunci Shu'aibu Ibrahim Akarami yake muku fatan alkhairi. Dan Allah a yi subscribing, a yaɗa bidiyon nan cikin al'umma domin su ma su samu su kuma aikata abin da muke faɗa. Wannan bayani ne a taƙaice. Ku biyo mu a karo na gaba, insha Allahu rabbi za mu kawo muku fa'idoji da dama. Ma'assalam.